Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya gare ni da kuma wani abu da yake ta damuna, but na san yana damun kowa. Kuma ni ba ni da ƙarfi, ba ni da yanda zan yi. The only thing I have and the only thing I can do is to speak and pray and hope somebody will hear it and do something, or other group of people will hear it and they can act. And it's better than sitting down, being quiet and doing nothing. Wallahi jibi ido na duk a zuge, ba bacci, ba kwanciyar hankali, even though I'm in an environment where I am protected, safe and nurtured, and I have no problems compared to any other problem that are facing people in Nigeria. But I'm here in the United States of America, and what we are that's confronting us now is the police killing. We all watched couple of weeks ago yadda aka kashe mutum guda ɗaya, rai ɗaya. All of the nation, dukka states in ƙasar nan suka taru ake ta protesting, ana ta protest akan rai guda ɗaya. Jiya ko shekaran jiya aka kuma kashe wani a Atlanta. Again, all protest. To not only America, even from Nigeria people, Black Lives Matters, Black Lives Matters, African people life matters, Nigerian people life matters, the northern people life matters. What is going on with our people? We are in social media, we are talking, wasting data and money and everything. Har yanzu ban ga wani group ba sun fito sun daga tuta suna ba mu yadda ba, a taimaki mutane. Kamar yadda Laila Ali Usman ta faɗa, ta ce an yi raye-raye, mutane da malamanmu duk sun fito suna ta tsinuwa, ana ta mata sun yi rawa, haram, haram, haram. Wallahi gara mace ta yi rawa, in my opinion. Ba zunubin da ya fi wani, Allah ne ya sani, amma akwai zunubai da suka yi ranking a duniya. Gara mace ta yi rawa for me da aje a kashe mutane innocent. Wallahi jiya da ina yin kallo, ƙauyen su looks exactly kamar Babura. That's why I couldn't sleep, I was shedding tears. Na ce jibi mutanen nan, duk gidan ƙasa ƙauye ne mai gare su. Why are you terrorizing poor people who are seeking food? Daga breakfast zuwa lunch zuwa dinner, they don't even have it, and nobody is doing nothing. I didn't see a single leader out talking, in banda Honorable Gudaji Kazaure da ya magana ya ce jibi COVID-19 yadda aka far mata, amma why ba za a yi wa bandits irin wannan abun ba? Why? People, ask yourselves why you are not doing anything. Why are you silent? At least I am talking. Are you talking? Can you do beyond talk? What can you do and you are not doing? Guess what? Ba kai kaɗai wannan abin ya shafa ba. Ku kalli duniya, ku kalli 'yan Somalia. Where are they now? Ku kalle su, duk sun ɓata ƙasarsu, sun fice daga ƙasarsu. They are all over the world. Hmm? Haka kuke son a rika nuna mana Hausawa a talabijin a ƙasashen waje? Kamar yadda jiya na ta kuka ina ganin Hausawa a talabijin a nan a ƙasashen waje, ana nuna su ana kashewa baje-baje kamar ba rai ba, kamar tumaki. Fi sabilillahi, fi sabilillahi, nobody is doing nothing. We as people are not doing nothing. Our leaders are not talking. If we sit in silence, it will affect the rest of the world of Bahaushe forever. Please don't do that. Ba a yi muku haka ba, kada ku yi wa 'yan bayan ku. Addu'a za a tashi a saka, kuma more than addu'a, action. What are you going to do now that you listen to what I have said? That's my question.